Wato jama'a, zan gaya muku bambancin sojan Nijar da kuma sojan Najeriya. Zan yi wannan bayani ne ba akan komai ba, akan bayanin da manya-manyan 'yan daudun, manya-manyan sojojin 'yan daudun Najeriya da suka fito suka yi bayani. Musamman kwanan nan na ga 'yan jarida sun je sun tambayi Buratai akan cewa ya me zai faɗa a ɓangaren tsaro. Sai yake cewa wai 'yan siyasa, 'yan siyasa, 'yan siyasa wai su ne matsalar tsaron Najeriya, matsalar tsaron Arewa, dan ba mu daina cewa Najeriya, Arewa za mu ce. Ya ce babu yadda za a samu sauƙin a kashe-kashen nan in dai da 'yan siyasa a ciki. Abun kunya, wai soja ne, soja ne yake faɗan wannan maganar. Kuma irin wannan maganar da same shi ma wannan shugaban ɗan daudin Christopher Musa, shi ma abin da ya dinga faɗa kenan a shekarun baya. Ni na rasa me suke tunani wa'annan sojojin namu na Najeriya. Kai yanzu kai ana magana soja, wa yake magana ɗan siyasa? Ana magana soja, wa yake magana gwamna? Ku kun san girman da Allah ya baku? Kun san kimar da Allah ya baku? Kun zo kun zubar da kimar ku, kun zubar da mutuncin ku. Soja har ya dinga cewa wai 'yan siyasa ne suka hana Najeriya ta zauna lafiya. Waye ɗan siyasa? Ana magana soja. Kai da kake da mutuwa, kake da bindiga a hannunka, za ka kashe ɗan siyasa, ka kashe baban shi, ka kashe maman shi, ka ci gidansa, ka ci dukiyarsa, ka mallake 'ya'yansa, ka mallake matansa, ka zo kana haɗa kanka wai da ɗan siyasa wanda ga baki ɗaya daga kai ɗin, daga ɗan siyasan da shugaban ƙasan da duk wani makarrabai duka a ƙasan ka suke. Bari ku ji abin da Tchiani ya faɗa. Da yake su masu aiki da cikawa ne, sai sun yi sannan suke nuna duniya. Ba zan taɓa mantawa ba dalilin da ya sa Baba Tchiani ya karɓi, ya ƙwace mulki a wajen Bazoum. Bari ku ji. Wani lokaci ne ake tambayan Bazoum a gidan TV, ana tambayarsa, ake ce masa, me yasa ka kawo sojojin Faransa ƙasarka suna taimaka maka? Cewa yayi 'yan ta'addan nan sun fi sojojin Nijar ƙwarewa. 'Yan ta'addan nan, yace kuma sun fi su ƙwarewa, sun fi su makamai, dole ne su je su ɗauko sojojin ƙasar waje su zo su kare musu ƙasarsu, saboda sojojinsu ba su da ƙwarewa. To ta inda wannan maganar da Bazoum ya faɗa fa ita ce ta daki Baba Tchiani. Bai fito ya ce laifin 'yan siyasa ne ba, bai fito ya ce komai ba. Wannan maganar da ya faɗa, ya ce ta ya za a yi mu sojoji, mu sojoji, wai a ce mana wai wasu 'yan ta'adda wai sun fi mu ƙwarewa, soja mu da muke cikin ƙasar mu, a ce kuma sun fi mu makamai, kuma a ce an ɗauko su sojojin wata ƙasa a ce za su kama mana, kuma a haka kullum kashe mana sojoji ake yi, kuma ga shugaban ƙasa ya fito ya ƙara zubar mana da mutunci. Kun ga asalin sojoji kenan, waɗanda suka san darajar soja, suka san kima ta soja. Kun sani Baba Tchiani yayi ba fitowa yi midiya ya ce matsalar 'yan siyasa ba ne, wai ka ji wai soja, soja wai shi yake cewa wai matsalar 'yan siyasa ne. Kai da kake da bindiga, kai da aka ba za ka iya rikitar da Najeriya lokaci ɗaya, za ka iya canza Najeriya, wallahi za ka iya kashe jama'ar Najeriya ga baki ɗaya, ba abin da zai faru, saboda sojan kowa a ƙasan ka yake. Shi yasa ko da yaushe idan muka tashi faɗan gaskiya, ba ma ta mata 'yan siyasan nan dan bayi ne, ba ma ta shugaban ƙasar nan, ba ma ta kowa. Mu dai sojojin da muka san cewa su ne zuciyar ƙasa, su za mu dinga daka in sun ji haushi su yi juyin mulki ko kuma su karɓi ƙasar. Waye shugaban ƙasa? Waye gwamna? Waye wani ɗan siyasa? Ana magana soja. In ba ma daudanci da daƙiƙai ba, sun zo sun maida ku bayi. Baba Tchiani fa da ya tashi yin wannan abun da magana da Bazoum ɗin nan ya faɗa fa, ba fa zuwa ya ce ƙarya ba ne, a'a laifinku ne, a'a bai faɗi wannan ba. Ta inda za ku san shi ɗin ya san me yake, kuma sojan sojan ne. Juyin mulki ya je yi, ya karɓi mulkin, kuma ya kori sojojin Faransa. Bayan ya kore su ɗin, kuma aka zo ana tambayansa a gidan rediyo fa, shi da kanshi yake cewa wannan maganar da Bazoum ya faɗa lokacin da ake tambayarsa sojojinsu sun gaza, to ita ce ta sa shi wannan abin. Ba wai wani abu ba ne dan akan mulki ko kuma yayi ƙwace, a'a, ya za a yi a ce mu muna ƙasa, mun san ƙasar mu, mun san mulkin ƙasar mu, a ce wasu 'yan ta'adda sun fi ƙarfin mu, kuma an ji an ɗauko su. To don girman Allah ku duba wannan. Su kuma wa'annan zunzurutun daudanci ɗin sun kasa karewan, kuma sun san meye matsalar, amma kuma sun bari ana ta kashewa. Kuma duk mutum ɗaya da aka kashe, na rantse da Allah ba za a tambaye gwamna ba, ba za a tambaye shugaban ƙasa ba. Ku da aka san ku da sojoji wanda za ku iya juyin mulki nan take, ku za a tambaya, alhakin akan ku yake. Kuma kullun darajar ku ce za ta dinga zubewa a idanunmu. Wallahi kullum ba za mu daina kiran ku da 'yan daudu ba, sai mun kira ku wallahi. Ba ku da amfani, ba ku san me aikin soja ba. In dai kai soja an baka kaki, an baka kuɗi, an baka bindiga domin ka kare ƙasarka, Amma kai ne zaka fito kana kallo ana kashe 'yan ƙasarka, kuma har ka ce wai 'yan ƙasar nan taka wai su ɗauki makami su kare kansu. A'udhu billahi. To me amfaninka? Me amfaninka? Ai baka da amfani ai. Ko a wannan abun kaɗai da ka faɗa, darajarka da kimarka ta zube a wajen 'yan Najeriya. Ba ka da daraja, sojoji ba ku da daraja ga baki ɗayan ku a wajen 'yan Najeriya, in dai ba za ku iya maganin abin da yake damun ƙasar ku ba. Amma wa'ancan da yake suna yi dan Allah, ya aka yi? Wannan maganar kaɗai ya fito ya faɗa, abun kun ba fa shi ya faɗa ba fa. Kar ku manta, ba fa wai Baba Tani ne ya ce wai sojojin ba su da ƙwarewa ba, a'a, wani ne ya faɗa daban, abin ya soke shi. Ina kuma da kai da kake matsayin shugaba a wajen sojojin, kai ka zo ka faɗi wannan maganar? Dan girman Allah, ka san me aikin soja? Ni ba soja bane, amma na rantse da Allah, wani maganar da Buratai ya faɗa abin ma takaici ya ban. Wani maganar da Christopher Musa yake faɗa ma tamkar mi, sai in ga ma kamar ma basu ma san me aikin su ba. Haba, me amfanin ku? Me amfanin ku? Ƙasa ta ɗauko rikicewa, ku ci uwar kowa, ku ci uban 'yan siyasan, ku kama su, ku ɗaure su, ku rikitar da ƙasar, ku zara kowa, ku ɗaura komai, ku saita ƙasar. In siyasar za a koma, a koma siyasar. Za ku tsaya ku biyo wa'annan Turawan da wa'annan Yahudawan ne kullum suna kashe ƙasarku, suna kashe danginku, suna kashe iyayenku, suna kashe ƙannanku, suna kashe 'yan ƙasarku. Kuna ƙara baƙin jini a wajen 'yan ƙasarku saboda ku faranta musu rai. Saboda ku faranta musu rai. Wallahi ba za ku taɓa faranta musu rai ba. Ko za ku ɗauki zuciyarku da ranku da rayuwarku ku ba su, wallahi ba za ku taɓa zama ɗaya a gurinku ba. Asali ma mahaukata suke kallon ku. Ba ku san abin da kuke yi ba. Su su yi mana, su su yi a ƙasar su mana, su su yi. Amma da yake ku sojojin Najeriya, manya-manyan 'yan daudin sojojin Najeriya da 'yan siyasan, kun zama ba ku ma san me kuke ba. Kuna da ilimi ne, amma ba ku san me amfanin ilimin ku ba. An zo an zuga ku, sai kashe danginku da 'yan uwanku ake, ana ba ku umarni. Kuma ku kun san me matsalar, kun san me matsalar, kuma kullun haka za a yi ta tafiya. Ku yi tunanin za mu kalle ku daraja, kuma ku je ku biye musu ɗin. Wallahi sai gaskiya ta biyo, sai ta biyo. Duk yanda zalunci ya zalunci, wallahi sai gaskiya ta fito. Kuma san da gaskiya ta fito, na rantse da Allah, ko Allah bai kashe ka a wannan lokacin ba, ko Allah ya ɗauki rayuwarka, na rantse da Allah, ko ‘'ya'yanka sai an yi hukunci, ko dukiyarka sai an yi hukunci, kai ko danginka sai an tsana. In kuma da rayuwarka, wallahi haka kana ji kana gani, duk kimarka, duk mutuncinka, duk malantakarka, duk sarautarka, wallahi sai an jawo ka a bainan nas, an yanke maka hukunci daidai da abin da ka yi. Ku je ku ci gaba da yi, ku bari a yi ta kashe mu, a yi ta kashe mu. Allah zai kawo lokaci, Allah zai kawo lokaci. A haɗa baki da kuɗin ku ta kashe danginku da ƴan uwanku ɗin, akwai lokaci. ‘Yan daudu kawai, ‘yan daudu, ‘yan daudu, ‘yan daudun sojoji da ba za ku iya komai a ƙasar ku ba. Eh, a ce rabin Najeriya ga baki ɗaya ta shiga hannun 'yan sari, amma kuna cewa kowa ya kare kanshi. A wasu ƙasashen ƙauye ne za a je a taɓa a yi juyin mulki ga baki ɗaya. A wani gurin shugaba ne za a tambaye shi ya yi sabaƙa, ya faɗi wasu maganganu, amma sojojin su ji abin ya dame su, su kashe su. Sai mun yi magana ya ga manyan ƙananan sojoji suna bin mu ta DM, suna cewa ai ba laifin mu bane, laifin manyan mu ne, ka daina ce mana yan daudu kaza kaza kaza. Duk ina kallon ku. Ibrahim Traore captain ne, ba wani babba bane, captain ne, matsayin captain yake da shi. Ibrahim Traore da yanzu ya zama zaki, ya zama zaki, ya zama zakara, ya zama annoba a gun makiya, matsayinsa captain ne. Amma da ya sa abin a ransa, ya sa abin ya samu wanda suka ɗaure masa gindi, haka ya shiga cikin babban birnin Wagadugu ake cewa ko waye, ya shiga har nan, ya je har fadar shugaban ƙasa. Allah ya bashi nasara, kuma ya je juyin mulkin gabaki ɗaya, kuma ya karɓi ƙasar. Ga manyan su manjo, su general, su waye da waye, duk ya share su. Amma ku sai an taɓa ku ce wai laifin ku ne, sai a dinga kai ku ana kashe ku, ana haɗa kai da ana kashe ku, a kashe iyayenku, kuma a tura ku a kashe ku. Allah ya isa mu. Ai Adamu Hashaka ya gama magana. Ai Adamu Hashaka, duk mai son ya je ya san me asalin wani rikicin, me asalinsa, su waye ne asalinsa, suwa suke haddasa shi, suwa suke kashe mu, to ya sani yan daudin sojojinmu ne. Ai Adamu Hashaka ya gama magana. Ku je ku saurari bidiyon shi lokacin da ya ce suna yaƙi a Sambisa, lokacin da Baba Buhari muke masa kallon zaki kafin shi ma ya juye ya zama ɗan daudu. Eh, lokacin kafin ya juye ya zama ɗan daudu, lokacin da ake tunanin ya zo da gyaran, da aka ɗauko gyaran kafin a gane shi. Adamu Hashaka, ku je ku bai bi bayanin da ya yi lokacin da aka tura su, lokacin da ake zuwa a basu setup, a basu komai. To ai wannan ya nuna mana cewa ku kuke kashe mu kawai, kuma akwai lokaci.